Yawa, kina da buƙatar da yawa. Kana so ka samu bac, kana so ka samu exam, kana so ka ci jarabawa, kana so ka yi aure Allah ran magwabaro, kana so Allah ka maka kuɗi, kana so Allah baka aljanna, kana so Allah saka cikin wanda ake kaiwa daga wutan nan zuwa aljanna. Kayi zuni shekaran jiya, kayi bara, kayi bara waccan, kana buƙatar Rabbul Izzati ya yahe maka. To wallahi kada ka riƙa wasa da lokacin buɗe baki kana addu'a. Lokacin da kowa yake gab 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 a gaggawa a sha, kai kuma kawai kai ka kafi kawai kana ta addu'a. Mana kai ta addu'a, kana roƙo Allah subhanahu wataala ya yi maka kurakuranka, Allah karɓa azumin, Allah saka cikin wanda za a 'yantar na yau. Kasan duk dare Allah na yanta wasu 70,000 daga wuta. Da wannan ayi list ɗinsu, an zana su cikin wuta, amma Allah ya ce a yanzu a kai su aljanna. To kana da buƙatu da yawa, an gane ko? Kina so ki aure, hajiya? Eh mana, ga lokaci nan, ba buƙatar sai kin kai gurin malam ci miki lokaci. Kina so mallaka miki miji, in kin faɗa ya ji, nan ne masta hajiya. Gurin ne, ba kin je gurin boka ba. So ashe me kileluwan addu'a da kileluwan samun rabo a hannun mu yake. Da haka dan waƙar kai wasa da lokacin buɗe baki. Wallahi lokaci ne addu'a, daga kayi ta Allah ya karɓa. Wannan lokaci ne shi ma sunna ne, lokacin buɗe baki kai addu'a akwai.